Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sarauniyar kyau takun tsakiya, kashi na 7, na marubuciya ne na Kedi. Zainab tsabar buguwar da kanta sakamakon birki da direba ya ja a tsakiyar dajin, ya sa ta kasa buɗe idanunta da suka yi mata nauyi yadda ya kamata. Ƙarar harbe-harben bindigun da suka ji ta ko'ina na dajin ya ɗauka ne ya sa ta saurin toshe kunninta tana rintsa idanu cikin tsananin tashin hankali. Kasuwa wajen motar nasu wani katon jibgegen gardin basamudan mutumin ya hannu ya kai ya fasa gilashin motar, sannan ya buɗe motar ya finciko Zainab da idanunta suke limshewa a hankali tana gani dishi-dishi. Da hannu ɗaya ya fito da ita daga cikin motar, watsar da ita daga gefen wajen da suka tara 'yan mata daban kamar wata kayan wanki, haka ya watsar da Zainab. Tsabar azaba ya sa ko motsi kasa yi Zainab ta yi, yayin da shi kuma direba gefen maza aka watsar da shi, shi ma bayan an yi waje da shi daga motar. Can gefen da suka tara motocin mutanen da suka yi kidnapping cikin dajin, wannan gabjejen mutumin da ya ɗauki Zainab ya ajiye motar su Zainab, sannan ya dawo kusa da 'yan uwansa kidnappers ɗin maza da mata. Wurin su 20 cike da dajin, hannayen kowanne ɗauke da gaggan makamai masu haɗarin gaske. Zainab ta kara mafarki haka take ganin al'amarin da yake kan faruwa da su a halin yanzu. Wai fa da gaske kidnappers ne suka yi kidnapping nata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta furta leɓɓanta na rawa, tana bin ƙaton dajin da kallo da kuma waɗannan gaggan kidnappers a kan tulin mutanen da suka yi kidnapping. Idanunta suka sauka, mutane ne kala-kala, maza da mata, yara da manya, masu kuɗi da talakawa, ɗalibai da ma'aikata. Wajen da suka saka 'yan mata daban, wajen maza daban, haka ma gurin ƙananan yara daban. Na shiga uku na ni Zainab, wannan wace kalar ƙaddara ce ta kawo ni wajen waɗannan mutanen? Zainab ta yi kanta tambayar hannu a ka cikin tsananin tashin hankali. Gani take kamar mafarki take yi, ba wai da gaske kidnapping nata aka yi ba. Baya-baya motar da ta shigo dajin ta yi kamar za ta koma inda ta fito. Cikin sauri da ankarewar gaba ɗaya kidnappers ɗin suka sassaita manyan bindigunsu ga motar da shirin su harbi ko ma uban waye a ciki muddin ya nemi masu taurin kai. Ƙarasawa wajen motar suka yi wannan gabjejen mutumin baƙiƙirin da shi, sannan ya saka baƙin hannunsa ya buɗe motar. Da alama halinsa ne ya finciko mutum daga motar, dama aikinsa ne. Don kuwa duka ƙarfinsa ya saka wajen finciko mutumin da ke cikin motar, sai dai da alama wanda ke motar shi ma mugun ɗan taurin kai ne. Duba da yadda baƙin mutumin ya dage wajen ƙoƙarin finciko shi, yayin da shi kuma na cikin motar ya ƙi ba shi damar haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asif ne wallahi. Na shiga uku na ni Zainab. Zainab ta yi wannan maganar cikin tsananin tashin hankali na ganin mutumin da wannan ƙaton arnan ya sami damar fitowa da shi waje ba kowa ba ne face Asif. Kwalawa sun samu labari kai Gaddafi, ya kamata mu yi gaggawar barin wajen nan kafin su ƙaraso su tarar da mu fa. Ɗaya daga cikin kidnappers ɗin ne wannan maganar ga 'yan uwan nasa kidnappers a lokacin da ya mayar da wayar da aka sanar da shi abin da ke faruwa ta ciki. Wannan munafikin ne ya faɗa musu shakka babu, domin kuwa ga waya nan a aljihunsa. Bakin mutumin da aka kira da Gaddafi ya faɗa hakan a daidai lokacin da yake sakarwa Asif ɗin alburushi a tsakiyar ƙafafunsa. Wani irin ihun neman taimako Nila da take tare da Asif ɗin ta saki Sannan mai kiran sunan shi cikin tsananin tashin hankali. Zainab kuwa kusan soso cewa za a iya cewa ta yi ganin yadda jini ke tsatta a ƙafafuwan Asif da ya zube ƙasa cikin tsananin azaba. A hankali Laila take bubbuga yatsanta a kan kofin kofi da ke tsakiyar saman teburin da suke zaune. Kyawawan idanunta suna saman kyakkyawar fuskarsa mai cike da haiba, tana ƙare masa kallo, zuciyar tana bugawa kaɗan-kaɗan. Tun bayan kammala yadda ya kamata su ɓullo wa al'amarin Zainab da Asif da suka yi ita da Afifa, suka shirya kai tsaye suka wuce asibiti domin ganin matar da Afifa ta taimakawa ta haihu a restaurant. Ko da suka je a nan ne aka haɗu da Sabbir, ashe wai matar da Afifa ta taimakawa matar yaya shi Sabbir ɗin ne. A lokacin sosai Sabbir da Laila suka sha fira abinsu, dama kuma suna ɗanyi a waya jefi-jefi da shi. Washe gari yau kenan su ne rakiyar Afifa zuwa wajen tantancewa na Miss Nigeria da za a yi a nan Abuja. Kiran Sabbir ya shigo wayarta, ko da ta ɗauka cike da zumuɗi sai ya ce mata su haɗu a restaurant, ya ba ta adres, sannan ya ƙara da faɗin haɗuwar tasu mai mahimmanci ce domin akwai wata magana da yake so ya yi mata. Ba tare da bata lokaci ba, cikin gaggawa da zumuɗi ta shirya, sannan ta tawa adres na restaurant ɗin da ya mata kwatance. Tsawon mintuna da zamansu a wajen amma bai ce da ita komai ba, ita ma haka bata ce da shi ƙala ba. Ƙarar da wayar da ta yi ne ya sa suka dawo hayyacinsu daga duniyar tunanin da kowannensu ya lula. Murmushi ta yi bayan ta ɗaga kiran, ganin Afifa ce ta kira. Ta ce, "Hello Miss Nigeria to be. To ya ake ciki ne? Yaya tantancewar ya kasance ne? Allah ya sa dai mun yi nasara." Laila ta yi maganar cikin son jin yadda tantancewar ta kasance. Murmushi ta yi mai kyau tana zama cikin haɗaɗɗiyar motarta, sannan ta ba wa Laila amsa da faɗin: "Tantancewa ta tafi yadda ya kamata domin na shiga cikin jerin 'yan mata 18 da za su shiga gasar Miss Nigeria da za a gudanar a Lagos nan da 'yan kwanaki." "Kai, masha Allah, gaskiya na ji daɗi sosai. Ki ce ga Miss Nigeria ga sai Miss World ko?" Laila ta yi maganar cike da jin daɗi tana dariya. Dariya ita ma Zainab ɗin ta yi ta ɓangarenta, ta share maganar tana faɗin: "Yanzu haka ma wata 'yar ƙwarya-ƙwaryar fati da wannan Jidda take ko? Wannan dai sarauniyar kyau ta Kano. To ita ce ta shirya mana fati, yanzu haka ma wajen na nufa kai tsaye." Ta ce, "Kaga manya, har da wata 'yar ƙwarya-ƙwaryar fati za a yi, to Allah ya tsare hanya. Ya sa ku kammala lafiya gida gida, mu ma mu yi namu a can. Dan na san zuwa yanzu ya isa a ce jirgin sa Anti Zainab ya sauka a nan Abuja, tunda da wuri ta ce miki za ta taho jiya da kuka yi waya ko?" Ta ce, "Eh, haka ne, da wuri za ta taho." Afifa ta ba wa Laila amsa cikin murmushi. "Ok, to Allah ya sauke su lafiya. Ke kuma Miss Nigeria to be, a sha shagali lafiya tunda babu gayyata." Dariya kawai Afifa ta yi bata ce komai ba, sannan suka yi sallama. Mr. Sabbir mai nera, ko wani ka wani zuba min idanu ina waya sai ka ce baka taɓa ganina ba. Laila ta yi Sabbir wannan maganar tana mayar da wayar nata cikin haɗaɗɗiyar jakarta. "Miss Laila mai kyau, ba dole na zuba miki idanu ba, wannan kyau haka kamar wata sarauniyar kyau, gaskiya kin haɗu sosai." Sabbir ya ba ta amsa cikin sabga murmushi idanunsa a kanta. "Ok, na gode, sai dai ina ga muyi maganar da ta haɗa mu a nan, ka ce kana da maganar da kake so ka faɗa min mai mahimmanci, Saboda haka ina sauraron ka. Laila ta yi maganar tana gyara zamanta, idanunta a kansa kamar yadda nasa suke a kanta. Shiru Sabbir ya yi, da alama yana tauna maganar da zai faɗa mata ne. Bayan 'yan sakanni ya ji ajiyar zuciya, still idanunsa na ɗan na kanta, sannan ya ce, "Ina son ki Laila, da gaske ina ƙaunar ki. Please, za ki aure ni?" Tamkar saukar aradu haka Laila ta ji maganar da Sabbir yake faɗa mata cikin tsakiyar kanta. Ware idanunta ta tar tana masa wani irin kallo mara fassara. Ka haukace ne? So fa ka ce, wai kuma da gaske ni ce kake so, lallai baka da aiki. Laila ta yi maganar ranta a mugun ɓaci, tana miƙewa tsaye za ta bar restaurant ɗin. Ƙwarai Laila, na haukace a kanki, tabbas na zare. Sabbir, wallahi bani da lokacin ka fa. Laila ta ba shi amsa tana ƙoƙarin barin wajen, zuciyar tana bugawa da sauri-sauri. Ki dakata Laila, da gaske nake, auren ki nake son yi, wai duk menene hakan, ba kya so na ko mene? Dakatawa ta da tafiyar da take yi, sannan ta juyo tana kallon shi da idanunta da suka yi jajir, take ba shi amsa da faɗin, "Ƙwarai Sabbir, ba na son ka kuma ban taɓa son ka ba. Kawai dai a matsayin aboki na ɗauke ka, ba wai saurayi ba. Please ka rabu da ni, ba ni da niyyar son ka balle kuma auren ka. Wallahi tallahi ka ji ma na rantse maka." Da gama faɗin haka ta saka kai ta fice daga restaurant ɗin. Ba ta damu da irin kallon kin yi rashin mijin aure da 'yan restaurant ɗin ke binta da shi ba. Tamkar wani sakarai ko na ce zararre haka Sabbir ya koma ya zauna da bas saman kujera ya yi zaman 'yan bori. Wannan shi ne karo na farko da wata 'ya mace ta kalli tsabar idanunsa ta furta ba ta son shi, balle kuma tunanin auren shi. Saboda haka sosai maganar da Laila ta buga masa ta bugi zuciyarsa. Ya kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi a wajen. Ba ta sona kuma ba ta da niyyar sona. Haka kawai Sabbir yake faɗa tana maimaita yana maimaitawa a fili cikin wani baƙin ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shi ko yake furtawa cikin tashin hankali. Yaya zai yi da dakon santa da ya ɗauko babu gammo? Al'amarin Afifa kuwa sosai suka sha shagalin da Jidda, komai ta shirya musu su 'yan matan da aka tantance domin shiga gasar kyau ta Najeriya. Sun ƙayatu iya ƙayatuwa da shagali, sun yi lafiya sun watse lafiya, kowace ta koma jiharta har da Jidda kuwa. Dama Afifa ita ce kaɗai 'yar Abuja, sai dai sauran su ma akwai waɗanda suke zaune a Abuja. Karan da ta ji ta yi da mutum ne ya sa ta ɗago kyawawan idanunta domin ganin ko wane ne. A daidai lokacin shi ma kuma ya ɗago nasa. Blue idanuwan ya zuba mata. La, ashe ma kai ne? Na gane ka fa. Kai ne mutumin da na haɗu da kai a shopping mall. Har muka yi magana akan ina so ka bani perfect turaren perfect ka ƙi bani. Kuma kai ne wanda na gani lokacin da muke video call da Halisa a gidan su Naina. Ko ba kai ba ne, faɗa min. Afifa ta yi maganar ne tamkar wacce ta yi tatil da barasa. Zama ta yi saman kujerar da ke wajen, idanunta da suke limshewa a kansa. Da hannu ya ma bodyguard nasa alama da kar ya ƙaraso wajen, don ya lura niyyar ƙarasowa wajen yake da shi. Haka kawai ya ji yana mararin magana da ita ba tare da dalili ba. Don kuwa ji ya yi tamkar ya taɓa jin kalan muryarta a wani waje bayan haɗuwar da suka taɓa yi a shopping mall. Kina shaye ne? Ya yi maganar ya mata tambayar da yake bakinsa bayan ya zauna a kujerar da ke fuskantar wacce take kai.
Zare fararen idanunta ta yi cikin sauri tana ware su a kan shi jin abin da ya ce da ita. Kamar wata ƙaramin yarinya haka Afifa ta koma cikin taɓa baki da shagwaɓa kamar mai shirin kuka take faɗin. Wayyo Daddy na, ga wani yana kiran shalilarka da 'yar barasa, ka zo ka taimake ni. Ta yi maganar kamar dai ba ta hayyacinta. Tana zaro wayarta daga aljihun tsadaddiyar jakarta, sannan ta lalubo daɗin lambar dadinta, wai da gaske kiran shi za ta yi ta faɗa mashi abin da aka mata. Sai dai rashin sa'a domin wayar a kashe take. Dariyar gefen fuska wacce bai yi shirin fitowar ta ba ne ta kubce mishi. Kaga ka yi min laifi huɗu kenan ko? Na farko ka hana ni turaren fafet. Na biyu idanunka sun kusa sakawa na yi accident. Na uku ka kira ni da 'yar barasa. Na huɗu kana yi min dariya saboda na kira Daddy wayarsa a kashe. Saboda haka sai na kira maka sarauniya yanzu. Sai na kira maka saurayina yanzu ya zo ya rama min. Ni ma a zuciyata na ce mun banu anya Afifa ƙalau take kuwa. Idanunta suna limshewa kamar mai jin bacci a haka dan bala'i take lalubo lambobi cikin tsadaddiyar wayar hannunta. Gajiya ta yi bata san wace lamba za ta kira ba yasa tare da tunanin komai ba ta danna kira da lambar da hannunta ya kai. Ka san menene kuwa? Saurayina yana so na sosai kuma fa sunan shi Rishi sannan. Gajiya da surutunta da ya ne ya sa shi tambayar ta ta hanyar faɗin. Kin san wane ne ni kuwa? Kallonsa ta tana lamshe ido ita ma ta mayar masa da kalar tambayar da ya mata da cewa ka san ni wace ce kuwa? Shiru ta yi sakamakon ƙarasowa wajen da wani daga cikin securities na shi ya yi. Mika masa waya baturen security ya cike da girmamawa sannan ya juya ya bar wajen. Ok ɗauka mana, ya faɗa a gajarce idanunsa a kan Afifa. Murmushi ta saki ganin an yi picking call ɗin da take yi. Kara wayar ta a kunne tana faɗin hello Rishi dear, kana ina? Sai ta Afifa ta yi tana zazzara fararen idanunta sakamakon jin muryarta da ta yi raɗau tana fitowa daga cikin wannan tsadaddiyar wayar ta gaske da ke hannun shi. Ta ce la, wai kai ne? Shiru ta yi tana kuma zara idanu don bata san abin faɗa ba. Wai kina nufin ki ce ke ce yarinyar da take takura min da kira muddin na shigo ƙasar nan? Kenan ke ce Rishita. Tashin hankali kan wanda ba a sa mishi rana. Rasa abin yi ne ya sa Afifa ta miƙe tsaye ta ciro takalma masu tsini da ke ƙafafunta. Ta gyara jakar hannunta sannan ta kalle shi tamkar wata ƙaramar yarinya. Ta yi masa gwalo. Kana ta ruga a guje ta ƙarasa wajen motar ta da sauri-sauri gabanta bugawa yake. Ta faɗi ga kuma Moses direba. Moses yi sauri ka ja motar nan mu bar wajen nan tun kafin wancan mutumin mai shuɗayen idanu ya kama ni. Ta yi maganar tana jefa jakarta cikin motar sannan ita ma ta shiga ciki. Shi kuma direba Moses ya ja motar da gudu duk ya tsorata ya bar park ɗin da ita. Ta yau ana za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.